Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, musamman mabiya wannan channel mai albarka, wato Halara Media TV. Kamar da yadda za ku saurara, Sheikh Lawan Trump ya saba waɗansu kalamai akan Tijjanawa. Wannan kalaman gabaki ɗaya akan iya samun su ƙarairaki ne ga Tijjanawa. To sanadiyar haka sai di Sheikh Abbas Sadauki Kano ya baje shi da hujjoji na ilimi na hankali wanda ya nuna cewar waɗannan kalamai da ya akan Tijjanawa kwata-kwata sharri ne da ƙage da ba gaskiya ba ne ba. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za dai ku ji a cikin wannan bidiyo. Fatan za su raga lafiya.
Ba mu sani ba me za mu ji. Za mu ji canji ne tunda an samu hutu, an yi dogon hutu na azumi. A shi akramakallah Malam Lawan Triumph ya yi kaman ko ya yi wani nazari ne, ko za mu ji wani canji a salon karatun da yake yi a baya, ko kuma yaya? Wannan dai in muna tare da ku masu kallo za mu ji insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba zan haɗa mu da malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Gyara waya ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan karatu namu a wannan feji mai albarka na Sarki Zaki, karatu mai sunan Tukuici zuwa ga Lawan Triumph bisa karatukan littattafa guda biyu da yake yi, littafin Jawahirul Ma'ani da kuma littafin Al'uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. So wannan karatu namu, kamar yadda aka saba, duk sanda yayi karatu washe gari muke bin sa sau da ƙafa. In yayi yau sai mu yau, in ma ya ja mu wata rana mu ma mu ja shi sai mu jawo. In ya dawo wannan mu ma mu dawo, da uzure uzuren mu da sabgogin mu da komai duk ana da su. To amma saboda muhimmanta da'awa, in ya canza ranar mu ma mu canza. Wannan dawowar da suka yi sai suka ce sun canza Asabar, suka dawo Asabar, daren Asabar mu na kai har dare har kusan 12 ina ta hawa pejin Isha FM, ina ta hawa na gaba karatu, duk da sun saka sanarwa daga baya. So ba su yi Asabar ɗin ba, suka ce za su yi Lahadi. To jiya Lahadin da suka yi kuma, to duk abin da muka yi muka ce to za mu yi ƙoƙari dai yadda aka saba ɗin, in ya yi yau ba shi amsa. So yau muna 21 ne ga watan 23 ga watan Shawwal 1446 hijira, 21 ga watan 4 2025 miladiya, kuma zama na 32. Amma su za a ji suna zama na 33, sai a ce to ya ake suka tsere mu da zama ɗaya? Ta yanda suka tsere mu da zama ɗaya, akwai zaman da Lawan Triumph ya wanda ba littafin Jawahirul Ma'ani yayi ba, ba littafin Al'uqudud Durriya yayi ba. Wata matsala ya ɗauko daban wadda take wajen waɗannan littattafa guda biyu ya tattauna ta. Da haka su suna irgawa da shi a matsayin karatun darussan wannan, mu kuma ba ma irgawa da shi, dan ba mu saurari wannan karatun ba, ba mu bi shi ba, saboda ba haka aka yi ba. Lokacin an ba wa waɗannan littattafai guda biyu ne, kuma lokacin da za a yi gabatarwa ba a sanar cewar za a dinga ratso da wasu mas'aloli ko wasu littattafai cikin wannan karatun ba. Don haka mu ba a yi sharaɗin haka ba, mu kuma muka cire wannan a matsayin lissafin karatu. Iya karatun da aka yi na Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani 32 ne. Mu yau muke na 32 zaman, su kuma jiya suka yi zama na 32. Da haka dan ka a dinga samun iskali wajen cewar ya a to an ji sun ce 33 nan kuma an ce 32, ko tsohon karatu ne ko kuma ya ne, shi yasa muke warware wannan. So sannan amsa da Sayyidi Malam Ibrahim Salisu ya yi min shine wataƙila ko an samu canji ko ba a sami canji ba. So kafin na amsa tambayar, abin da zan fara da shi na farko shine mu mana murna ta kammala wannan ibada ta wannan azumi da muka yi lami lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah kuma ya maimaita mana. Sannan kuma wajibi mu saki saƙo mai zafi daga wannan majalisi namu mai albarka game da sha'anin ECOWAS da suke so su shigo hurumin da ba nasu ba. Muna Allah wadaran wannan abu da suke so su kawo. Ba su da wannan hurumin da za su zo su ce mana ga yadda za mu gudanar da addininmu. Ku yi addinin ku, mu ma musulmi ku bar mu mu yi addinin mu yadda ya tanadar mana. Ba wani uban da ya isa ya zo ya ce mana ga abin da yake so ya zo ya tsara mana, musamman a wannan janabi mai girma. A wannan janabi mai girma, to abin da shari'ar mu ta ce mana, to ba abin da wanda zai zo ya kawo mana wani shirman banza da za mu saurare shi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mummunan ƙuduri naku ba zai cimma nasara ba, kuma ba za mu gushe ba muna yin ahir ga shugabanninmu. Wallahi tallahi muna musu ahir, kada su sake ko da wasa su fito su gwada cewar za su saurari ma wannan shirman da shiriritar. Idan ba haka ba, siyasa ake yi, so za mu fito mu zama 'yan siyasa a wannan lokacin. Daga ran da kuka ce za ku shiga cikin wannan red line ɗin, to za mu shigo mu shiga 'yan siyasa, kowaye sai mun ga ya sha ƙasa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In mutum ya ce zai, wanda ba ma fatan haka, ku yi harkokinku na siyasa, amma wannan red line ɗin kada mutum ya sake ya shigo shi. So wannan kenan, wannan saƙon kenan da muke tafe da shi. Sai kuma kai tsaye za mu shiga cikin karatu saboda ba mu da isasshen lokaci. Muna so mu ɗan tattaɓa, mu ɗan shashafa kan malam ɗin, mu ɗan babbashi tukuici a gurguje a gurguje, sai mu wuce kuma sai majalisi na gaba insha Allah ta'ala. Saboda haka sai a fara saka mana bidiyoyi kamar yadda aka saba. Amsar da zan ba da bata canja zani ba, yadda dai aka san ana haɗuwan nan ana bata canja zani ba. Yadda ka san dai ana kwaɓa kwaɓan nan, ana tufka tufkan nan dai, har yanzu ana nan ana yi. Gaskiyar magana ana ta tatata, ba mu san sanda za a fara ba mu san sanda za a fara tafiya ba dai.
La haula wala quwwata, la haula.
An kusa shekara ana karatukan nan, amma dai har yanzu bata canza zani ba sam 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 sam. Amma dai amsar
Irin dai kaman kusakurai irin na baya dai da muka saba su ake yi.
irin sun dai ana nan ana yin
Jan baki da nahawu da fassara ba daidai ba.
Irin su ana nan, kana nan da su a wayarka yanzu nan, kana nan duk an tuturo maka su zaka
To, ai ni na zata an samu time, duk da dai cewa azumi ne, lokacin ibada ne, ko na san ba za a ƙi tafsirai ba, amma dai bayan sallah ai ya kamata a iyaka hutun nan an karance littattafan gabaki ɗaya, in nazarce nazarce za a yi a yi su. Amma dai bara mu ji.
A to in to audio na farko ma zai gwada maka kamar ma ba a ma san ma me manufar yin littafin Al'uqudud Durriya din ba ma gaba ɗaya.
To, bara mu ji.
Eh, yawwa.
To da haka za mu tashi matashiya wacce Ibn Abdulhadi ya kira ta da audatun ila tarjamati Shaykhul Islam. Kome zuwa ga tarihin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Daman dai littafin gaba ɗaya an gina shi ne akan haka. To sai dai wani lokaci akan ɗan tsahirta, akan ɗan taɓa alli da waɗansu abubuwa masu fa'idoji wanda su ma suna da alaƙa da haka ɗin. To da haka yanzu za a komo tsantsagwaron tarihi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar yadda shine makasudin littafin.
To an ji wannan gaɓoɓin guda biyu. Littafin gaba ɗaya an gina shi akan tarihin Ibn Taymiyyah. Littafin tarjamar Ibn Taymiyyah shine makasudin yin littafin.
Mun ji wannan.
To kaga nan ai an hwaɗa yi.
Shi littafin al'umma.
An waɗa yi. To ko daga sunan yaya? Fi tarjamati Sheikh Islam bin Ahmad ibn Taymiyyah ko kuma fi manaqibi.
Gaskiya ne. Manaƙibi.
Me bambanci tsakanin tarjama, me bambanci tsakanin tarjama da manqaba? Akwai bambanci, shin abu ɗaya ne ko abubuwa ne daban-daban?
Akwai bambanci.
Akwai bambanci mana.
To kaga
Shi tarjama aiki ne kaman tarihin mutum ko?
Yawwa sai
Manƙaba kuma kaman karamomi da darajoji da abu matakai misali na ɗaukaka da girma da mutum ya samu ko a duniyance ko kuma a addinance.
Yawwa sayyidi. So kaga inda aka waɗi sai aka ce dama wai tarjamar littafin, wai littafin gaba ɗaya dama tarjaman Ibnu Taymiyya shine a kansa aka yi, kuma shine jigon littafin. To shin wannan abin da Honorable ya faɗa, yaya za mu masa raddi a kai, cewar dama littafin Al'uqudud Durriya gaba ɗaya an gine shi ne akan tarihin Ibnu Taymiyya? Gaskiyar magana wannan faɗuwa ce. Littafin da kake karantawa baka san me gayar malamin da ya littafin, wanda su ne mabadi na kowane fanni ana faɗan su, kuma sannan mai littafi in zai yi, bayan ya faɗi unwani, yakan faɗi ahadaf, yakan faɗi ahammiya, me muhimmancin littafinsa, me manufar sa ta yin littafin, me kuma yake so ya cimma a littafin. To gaskiya in ka kalli littafin Al'uqudud Durriya, zaka samu abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar su ne jigo na samar da wannan littafin. In za ka yi magana abin da yake jigo na littafin Ibnu Taymiyya na farko, shaura ka iya cewa da hashiya ne ko ka ce reshe ne, shine na farko fito da falalar Ibnu Taymiyya da bayyana matsayinsa da darajarsa, bayyana adalcinsa, iliminsa, gudun duniyarsa, sadaukantakarsa da tsayawarsa kan gaskiya da waye. Dukka dunkule sai ka ce bayyana dai manƙaba ta Ibnu Taymiyya, daraja, wanda dama sunan littafin kenan. Abu na biyu a cikin Al'uqudud Durriya akwai raddi ga abokanan jayayyar Ibnu Taymiyya ta hanyar ciro labarin rayuwarsa da munazarorinsa, kamar yadda ya karanta munazarorinsa da Ibn al-Murahhil, wanda su ne aka ɗau lokaci ana yi, wanda ya daɗe yana yin su da shi da Ibn al-Murahhil ɗin, wanda suka yi ta wahalar da malamin shi honorable, sun ba shi wahala wannan munazarorin, mabahasi mabahasi ɗin nan sun wahalar da shi ƙwarai, ya da ku a gurin ƙwarai da gaske. So na biyu kenan, wato bayyana munazarorinsa, talifinsa, irin mawaƙif na Ibnu Taymiyya, irin wato wata matsaya da ya dinga ɗauka akan wasu al'amura, da kuma ambatan wanda suka yabe shi cikin malamai. Sannan na uku wato shine batun tarihi. Tarihi shine tarjama na ukun ba, shine tarjamar wadda shi ya ce wai gaba ɗaya an gina littafin ne akan tarihi, wanda kuma ba haka ba ne, an gina littafin ne akan ambatan darajar Ibnu Taymiyya. Shi tarihi hashiya ne. So tawsiqin tarihin Ibnu Taymiyya ta hanyar cirato labaran rayuwarsa da shauran abubuwan da ya gudana, kamar yadda yake kawo nasu Ibnu Abdulhadi, ai ba Ibnu Abdulhadi ba, Imamu Zahabi da shauransu, maganganunsu akan wannan. Sannan abu na huɗu, bayyana wasu ɓangarori na Ibnu Taymiyya wanda ya fice a cikinsu, kamar ibadarsa, tawazu'unsa, jihadinsa, alaƙoƙinsa da gwamnati, hukuma, da kuma alaƙarsa da gama garin mutane. Sannan abu na biyar na jigon littafin Al'uqudud Durriya, cewar gaba ɗaya bayan duk wannan abubuwan, wani saƙo Ibnu Abdulhadi yake so ya nuna maka? Yana so a koyi da Ibnu Taymiyya
Shikenan.
A matsayinsa na malami mai gyara a idan su, mujahidi wanda ya haɗa tsakanin ilimi da aiki. Wannan shine abin da, wato wannan shine abin da zaka iya cewa talkisin abin da yasa aka yi littafin Al'uqudud Durriya.
Amma a ce gaba ɗayan littafin an gine shi ne akan tarihin Ibn Taymiyyah, ka faɗi wannan a jami'a ka faɗi wallahi. Ba wata musamaha da za a yi ma. Amma dai a ɗakin matarka nan kana karatu wannan ka abin nan. Amma dai wallahi a jami'a a ce menene meye gayar Ibn Abdulhadi na tara littafin al'uqudud durriya fi manaqibi Sheikh Islam, ka ce ai gaba ɗaya ya gina shi ne akan tarihin Ibn Taymiyyah, wallahi mutum ya faɗi wannan a jami'a dai wallahi ba gani wai kana limanci a Tirayen ko a ina ne, wallahi ba ruwan su nan za su kafta ma katuwar kari.
Na zata shi Lawan yana an ce lecturer ne na koyarwa.
Ko lecturer ne?
A na zata na ce ai.
To wallahi ni ban da masaniya akan issues ɗin abubuwa ɗin na rayuwarsa na irin waɗannan. Ni dai wannan karatun da ya shigo ni a nan ta nan nake sanin sa. Nake sanin nauyinsa da ƙwarinsa da rauninsa da waye. Ta nan ka san dama in kai shiru sai ba wanda zai gane waye kai me kai. Amma da zarar ka
buɗe lakam ujibun ziyaratu aw naqasuhu
yawwa takallu ji Zuhair bin Abi Sulma. Yawwa, to ka gani, to haka ne, inda yayi shiru duk ba mu san wannan tsaraicin nasa ba. So amma da ya fito ya ce a'a shi malami ne, gwani ne shi, masani ne shi, ya sani, ya iya, ya huta. To shine muka ce to bari mu dan bi honorable mu ga shin abin da yake yawwa, shin abin da yake faɗa ɗin haka ne ko kuwa da'awa ce. To gaskiya zuwa yanzu dai kaga mu a hannunmu, ba a wani guri ba, a hannunmu wanda mu a ɗariƙa ba mu ma kai kwaikwaye ba, ko ƙwanmu ma ba a yi ba. To ga shi yadda yake shan wujijjiga. To kuma ina ga kuma wanda ba mu ba.
Ina ga kwaikwaye ko ƴan tsaki.
To shi ne, ina ga ƴan tsaki kuma ina ga kuma wanda suka isa tara.
Zakaru kenan.
Yawwa.
Bara mu je na biyu.
To sai a je na biyu.
To.
Wani ke in kamo littafin a ina muke nema.
Wa jasara huwa alaiha, amma shi ko Ibnu Taymiyya ya zage dantse wajen faɗar haka, ma'ana bai yi shayi ba. A wata nuskar wa hasara, ya zage dantse ya natse ƙwauri alaiha akan faɗa, hatta qama alaihi khalqun min ulama'i Misr, har sai da ta kai wani.
To kaga nan wa jasarahu alaiha, gaskiya jasara ne fi'ilin, ba jasara ba ne, wa jasara huwa alaiha. Ibn Taymiyya ya zage dan yawa wajas ya ce wa jasarahu ko wa jasara huwa. Wasu malaman suna tsoron su bayyana mas'alolin, amma shi Ibn Taymiyya wa jasara huwa alaiha, shi kuma Ibn Taymiyya wato ya tsaya ya kafu akan cewar lallai ya dage sai an yi abin da ya kamata, ba tsoro kenan. So amma shi kaga honorable ya ce wa jasarahu, to da ya ce wa jasarahu, to kai a dai ce huwan ya
ba daidai ba kenan.
Yawwa, wa jasara jan baki ne nan aka yi yadda aka yi fassarar daidai ce, amma kuma jan bakin gaskiya ba ɗauri ne akan sin almuhmala ɗin ba, sun ƙeƙashashiyar fatha ce, maftuha ce ita ma wa jasara za a gani, ba wai wa jasara. Bare ko nan wani rabul an dan auna.
Za mu ji na gaba.
Saɓani kowa sai ya rubutu na ilimi dan yan baya su amfana kuma ya baje kolin hujjojinsa. Sai ce wa huwa sabitun la yudahin, duk da haka Ibnu Taymiyya ya kafe akan fahimtarsa da hujjojinsa da dalilansa, la yudahinu, baya wa kowa kara ta fuskar ya saki hujjarsa da abin da ya fahimta dan wani. Wala yuhabi, kuma baya tsoro. Bal yaqulu al-haqqa al-murra alladhi addahu ilayhi ijtihaduhu, bal bari dai ma yaqulu al-haqqa, yakan faɗi gaskiya, al-murra mai ɗaci, Allazi addahu ilaihi ijtihadu, wanda ijtihadin sa ya kai shi gare ta, ma'ana koda tana wasu ɗaci to shi yana iya faɗa. Wa hiddatu dhihnihi, kuma kaifin kwakwalwarsa ta kai shi gare ga gano hujja. Wa sa'atu da'iratihi fi sunani wal aqwali, da kuma yalwan nan ta karaɗewarsa cikin sunnoni na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai.
So nan akwai mudahana, ya ce kara.
Na'am.
Hanya kara ce mudahana.
To fassara ce ba daidai ba nan kenan.
Kara. Nan fassara ce. Shi mudahana ai shine bayyana saɓanin abin da yake ranka.
Na'am.
To kara shi ma bayyana saɓanin abin da yake ranka ne, shine kara. Shi kara ai kane wa mutum, shi kara kane wa mutum wani abu da baka kyautawa sai ya kau da kai, yana maka kau da kai akan abin saboda saboda wani abu, ko kana cin alfarmar wani, ko kana cin alfarmar wani ko wani abu dai, kuma har ma yana iya gaya ma wani ina maka kara ne, abin nan da kake mun ina ma kara saboda kaza kaza.
Shi ne kara. Gaskiya ne. Kau da kai. Eh, gaskiya. Gaskiya ne.
Shi ko mudahana wato shine ka ga abu abin ƙi ana yi kai shiru dan tsoron kada wani ya fushi, ko kuma dan kwaɗayin kana neman yardar su mutanen, shine mudahana.
Na'am.
So kara daban, kara daban, mudahana daban.
Gaskiya da bambanci.
Dan abin da malaman ma suka fi sai ka ji sun fi cewa maguɗi ma ake cewa maguɗi haka, saboda wato waddu law tudhinu fayudhinu, ko ka san akwai mudahana akwai mudarati.
Na'am. Eh.
Su kishiyoyi ne. Mudarati shi wannan abin yabo ne haka, barin yin wasu abubuwa don gudun tashin fitina, amma abubuwan da za a bari ba wajibabbu ba ne ba, ba barin wajibi ba, ba barin shi kuwa mudahana ka bar wajibi dan neman yardan mutane, dan ka samu yardar su ko dan kakka fusata su, shine mudahana.
Na'am.
Sannan abin da yafi muni ma, gwanda ma mudahanar kararwa a ce a ɗan iya rufa, amma dai muhabati kuma ya fassara shi da tsoro. Wai Ibnu Taymiyya baya kara, kuma saboda ita kara in ka kore wa mutum ita kaman ka soke shi, saboda shi kara kamar abin yabo ne a urfi, ita kara
Na'am.
ba mazmumi ba ne, saboda in ka kore wa mutum kara kace ba yi da kara, wani ba yi da kara, ka soke shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga to muhabati kuma ka fassara shi da tsoro, wala yuhabi sai ka ce wai baya tsoro. A'a, ai kwata kwata ba abin da ai wala ya kafu za a ce me ya ga da muhabati da abin nan. Shi wato muhabati shine ka ɗau wani ka fifita shi akan wani saboda kusanci da kuke da shi, ko saboda wata maslaha, ko saboda son zuciya, kuma bai cancanci wannan abin da ka bashi ba.
Mhm.
Kana da almajiri, kana da ɗanka, sai za a yi limanci, almajirin shine ya cika komai na sharuɗan limanci, sai ka ɗau ɗanka kuma bai cika sharuɗan ba, sai ka ba wa ɗanka limancin saboda kusanci, dan saboda ɗanka ne ya fi kusanci da kai, ko saboda son zuciyarka, ko saboda wata maslaharka.
Na fahimta.
So wannan akan kowanne ka fifita wani akan wani akan abin da shi wanda ka fifita bai cancance shi ba, wancan ɗin shi ya cancanci abin, saboda son zuciya, saboda wato wata maslaha taka, wannan shi ake cewa muhabati. So shi aka kore wa Ibnu Taymiyya, shi baya wannan. Ma'ana Ibnu Taymiyya cancanta yake dubawa kawai a abu, yana aje abu inda ya dace, ba ruwansa da kai makusancinsa ne a zo a sa ka abin da ba za ka iya yi ba saboda wannan mujarradin kusanci.
Eh, ba ruwansa da
Ka fahimta?
ba maguɗi kenan.
Ba ma yawwa, ba ma gudu, baya yin muhabati, baya yin mudahana. So amma shi honorable sai ya ce wai tsoro. So kaga wannan, sannan ita kanta kalmar si'atu da'ira da ya fassara wasa'atu, ba shakka Qur'ani yayi amfani da wannan lahajar, wa man yuhajir Fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Amma masanan luga wanda suka yi tadqiqi a luga suna ganin akwai wasu akwai alfarq ad-daqiq baina kalimati wasi'a da wasa'a. Kamar wato akwai inda ake amfani da ita a wajen ashiya madiya.
Na'am.
Kamar wajen arziki din sai a ce sa'atul riziki, sa'atul baiti. Ka gane? Su kuma ashiya ma'anawiya sai a amfani da si'a din bil kasara, a ce si'atul ilimi, si'atul sadri, si'atul ba'i, sai a amfani da ita bi kasara, wanda in an nitsa cikin wanda duk da na ga shi ba laifin shi ba ne, mai ta haƙiƙi na littafin ya yi amfani da sa'atu ɗin, kuma gashi abin da aka raɓawa sa'atu ɗin ma'anawi ne, shai ne ma'anawi.
To fa.
To shai ne ma'anawi, saboda
Wato mai tahqiqin littafin yau shi ma ya zo.
yau shi ma wato kaga aka ce sa'atu da'ira, sa'atu da'iratihi. Kaga nan ana nufin yalwar da'irar Ibnu Taymiyya, me da'irar tashi da za a yi ba shai ne ma'anawi.
Gaskiya ne.
An ce sunani wal aqwali, so ake a ce ya san sunnoni, ya san maganganun malamai, yana da faɗin da'ira, faɗin ƙirji, yalwar ilimi, buɗi.
Ta ilimi ba.
Kaga shai ne ma'anawi. Yawwa, kaga shai ne ma'anawi. To amma dai a nan shi a iya ɗan ɗaga mai ƙafa, saboda tunda haka aka wasalci, kuma shi kaga baya bincike kwata-kwata, kawai zuwa yake hau karatun. Ko to dai in an ce ana bincike dai gaskiya abin da yasa muke cewa baya binciken, wai kamar ɗan yabansa muke dan mu samun ma uzuri.
Gaskiya ne.
Ka gane, kaga an ce an yi binciken kuma aka zo ana wannan
Kaga za a yi uzuri kenan. Za a yi uzuri bai bincika ba ne.
to ai shine kaga ana tafka nan da matsala gaskiyar magana.
Mun ga a ce an bincika ko ba a fahimta ba.
Ai shine. To sai mu sa audio na huɗu kenan.
Na huɗu.
Yawwa, eh, so nake mu sauka da wuri.
Bismillahi.
Innahu da'ima liftihali, domin shi Ibn Taymiyya mai yawan afe ne, ma'ana mai yawan gurfana gaban zatin Allah da nuna bai isa ba da kaskan da kai da kankan da kai. Kafiral istighatha, mai yawan neman tanyo da agajin gaggawa ne daga Allah. Qawiyut tawakkuli, sannan mai ƙarfin tawakkali ne. Sabitul ja'shi, sannan mai ƙarfin zuciya ne. Lahu auradun wa azkarun yudminuha bi kaifiyatin, yana da wurududduka da kuma zikirarruka wanda suka tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake dawwama akan karanta su kamar yadda suka zo da kaifiyarsu, wa jam'iyya kuma a dunkulensu. Walahu min at-taraf al-akhir.
To a nan
Na.
an da kisi wa waihi kuma wallahi wannan rawul an yi ƙarya, an yi ƙarya.
To fa.
An shega, an sharara ƙarya wallahi tallahi.
Ya tara ƙarya fa.
Wallahi ƙarya ya sharara kuma kawai dan ya kare Ibnu Taymiyya. Ina gaya ma da a Jawahirul Ma'ani ya karanta wannan wajen yana da zikirai da auradai sai ya ce ba na sunna ba. Billahi allazi da jawahir, amma nan kuma sai aka ce na sunna ne.
Gaskiya ne.
Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa in za mu bashi fan taɓa sama za mu fito mai da auradan da Ibnu Taymiyya yake yi kuma bai isa ya kawo su a sunna ba.
To fa.
In za a bashi fan taɓa sama, Ibnu Taymiyya yana da wurdan da wallahi ƙarya yake.
Na'am.
Izalar duniya in akwai izala a lahira balle ma babu, in suka haɗu ba su isa su kawo gurin da za su kawo wannan wurdin na Ibnu Taymiyya a sunna ba, kuma ya lazumce shi yana yi. So kaga wannan ƙarya ce. Shi yasa ɗazu nake faɗa nake cewa shi akwai garaje ga kuma shi baya bincike. Akwai garaje da hukunci ga shi baya bincike.
Na'am.
To amma a nan a farko ya da kisi ba wai Allah ya ji kan babban malamin mu Professor Muhammad Sani Khamis. To yanzu su in aka yi irin wannan a gabansu sai ciwo ya kama su.
Amin, amin.
Sai ciwo ya kama su. So kaga shi yasa kaga alama su sun wannan rabin ina ga Kuwa, saboda tsaba kishin Arabiya.
Saboda tsabar kishin Arabiya.
To ai an san billahi allazi la ilaha illa huwa da rashin fahimtar arabiyan nan sai ka zama dan ta'adda, sai ka kakkashe mutane, sai ka zubar da jinin al'umma annabi. Rashin sanin ta.
Gaskiya ne.
Ai mutane ne ba san illar rashin sanin Arabiya ba.
Eh, ai to ai ba a fahimci nassi ba haka.
Ba za a fahimci nassi ba, za ka je kai ta kashe musulmi Alaji da sunan kai ka a zaton ka iya karatu. Nan ko rashin sanin ka Arabiya ya halaka ka, ka halaka ka halakar. Ka halaka ka halakar.
Yasibuna annahum yuhsinuna
Kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kaga su Lawan Triumph da alamun tashin kiyama ne. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewar zaka ga an zo wani lokaci da malamai za su dinga Allah baya karɓar ilimi daga zuciyar, kamar ƙwace, ya ƙwace shi daga zuciyar malami, sai dai yana karɓe ilimi da karɓar da mutuwar malamai ne.
Allahu akbar. Intija'an la yarfa'u al-ilma intija'an qabd ulama'i.
Qabdul ulama'i. Saboda haka har sai ya zama ba malaman, sai mutane su riƙi shugabanni wanda suke jahilai.
Juhalan ba
Yawwa, fatu bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu, su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su fata su batar.
bi ghairi ilmi fadallu wa adallu.
To kaga su sutura duk alamun tashin kiyama ne. Yanzu a nan na farko kai shi tabi'i da matubu'i, ai tabi'i duk inda yake zaka samu yana bibiyar matubu'insa ne.
Fi raf'i wa khafdihi ba yani.
Wannan tun yawwa, wannan karatun tun a legal aka yi mana shi wallahi. Allah ya ji kan Malam Bashir Ramadan ba dan ya mutu ba.
Diploma Allahumma amin.
A duniya shine ya fara fahimtar da ni waɗannan attawabe ɗin. Kan sannan muka zo muka samu wani malamin mu a legal ɗin, Dr. Tijjani Tanko, shi ma shi in ya maka nahawu yadda kaga kanka ya yanka ya buɗe ya ciro kwakwalwarka yake maka uploading, haka zaka ji in ya maka nahawu. Saboda na karatun zai mayar maka da shi mutum ne, yayi tajsimin karatun, yayi tajridin sa, gashi ya zama yana kitaba da shi, haka zai wa nahawun ya zama yana kitaba da shi.
Na gane.
To haka aka yi mana karatun tawabi ɗin nan. A nan na fara gane tawabi ɗin nan tun a legal, ba a biyu ke ba, ba a masters da muke da sauran tun a college. So a nan a duba a gani abin da aka ce shi Ibnu Taymiyya ya ce
Eh.
innahu da'imul libtihali, amma honorable sai ya ce innahu da'imal libtihali, innahu da'imul libtihali wai kathira lishtigali.
Alhamdulillah ina fahimta.
Aka ce da'ima libtihali, kuma aka ce kathira lishtigali, kathira listigasati kai.
Na'am.
Innahu da'ima fa, innahu da'imal libtihali, da'ima libtihali kathira listighathati.
Na'am.
Wai kuma sai aka ce qawiyyu tawakkuli, saboda a nan an yi wasali, an wasalci can bayan ba wasali. To wallahi tallahi har ba zan yanka bidiyon ba, saboda nace to tunda aka yi wasalin nan na san honorable in ya zo ya ji ya ce da'ima libtihali qawiyya listighasati kasira listighasati, to sai ga kuma an ce qawiyyu tawakkuli, zai dawo ya ce oh zai gyara. Wallahi sai da nace nan gurin da ya zo nan ya ga wasalin nan an ce qawiyyu tawakkuli, zai koma ya gyara bayan. Ai abun honorable abun ka ina gaya maka yanzu kawai yayi ya su kwane karatun nan a haka kawai ya tafi, ci ina ruwansa kawai, shi inda ya ga dama ya sa ruba, inda ya ga dama ya sa fata, dole a karɓi nahawun nan na Triumph kawai haka za a yi shi karatu.
Gaskiya ne. Ta yaya wuce?
A ce qawiyan, aka ce qawiyyu tawakkuli sabitul ja'shi lahu awradun wa azkarun duniya.
Mm. A wannan shi
So wannan innahu da'imu libtihali ne saboda ɗalibai masu saurara. Kathiru listighathati qawiyyu tawakkuli sabitul ja'shi, duk sifofin Ibnu Taymiyya ne.
Mm. Mm.
Ita kuma shi kuma na'ati yana daga cikin tawabi.
Gaskiya ne.
Na'ati yana cikin tawabi. Saboda haka shi na'ati yana bin wato man'uti ko? Ya salam. To ai ana jin mu. So sai abu na biyu inda na ce honorable yayi ƙarya.
Eh, ana.
Honorable yayi ƙarya, ba shakka ya zumbulo ta wallahi tallahi.
Mm. To fa.
Misali ya ce babu Babu wuridi. Wuridin da Ibn an ce lahu awradun wa azkarun, yana da wuridai da zikirai da yake dawwama a kanta, sai aka ce da kaifiya daban-daban,
Eh.
da kaifiyoyi daban-daban wa jam'iyya. Wai sai ta yi wai zikiran nan na sunna ne. To bari mu ɗan ɗauki Ibn Taymiya yana yin wuridin Fatiha tun daga bayan asuba kusan har rabin rana, Fatiha kawai yake karantawa.
Na'am. Ɗaya.
Ya kawo mana inda wannan wuridin ya zo a sunna, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zama tun bayan asuba har rana ya zama Fatiha kawai yake karantawa. Ya kawo mana wannan. Dan ai ba sai mun ce masa ga inda malamin sa ne Ibn Taymiya, ba mun ce masa ga inda karatun yake ba, kada abin yayi yawa.
To fa. Manya, kaji manya. Eh, kaji manya.
Yawwa, to ai shine.
Ina jin ka.
Eh, so Fatiha, wurdin Fatiha da yake tun safe har rana, tun bayan asuba Fatiha kawai yake karantawa, a kawo mana inda wannan wurdin ya zo a sunna. Kak ku raina mana hankali mana, kak ku mai da muwa. Shikenan malaman wasu ne yan bid'a, ku malaman ku ba yan bid'a ba. Abinda malami na yake yi na wurdai, kai ma malamin ka yana yi, wanda wurdan nan ba a nassanta kaifiyarsu a sunna zahiran ba, amma zaka iya riƙar ta yadda zaka aiwatar da su a wasu nassoshin. Amma kuna kallo zikiran nan na Tijjaniya, la ilaha illallah ne, istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu umarni ya zo da a yi su, illa iyaka kaifiyoyi wanda su ma kaifiyoyin da aka ɗauka sai da aka kalli wani nassi ko na Qur'ani ko na hadisi aka tsara, lokaci sai da aka kalla aka tsara, yadda zaka gudanar da adadi sai da aka kalli nassoshi na hadisi aka tsara. To kai malamin ka yana da damar yayi haka, ya ƙirƙiri wurdansa wanda nassan ba a faɗe su ba, ya zauna lafiya. Shi shekul islam ne, kira ake ma a yi littafi guda dan a ji shi a koyi da shi. Amma na wani kuma ɗan bid'a ne, maƙaryata, mayaudara. To ƙarya kake maƙaryaci, ka ce wai Ibnu Taymiya wurdansa na sunna ne, wanda suka zo kai biyoyin din na sunna ne. Billahi allazi ƙarya kake yi, baka karatu ne baka.
Su ma masu littafin ban ga sun sa ba. Su ma masu littafin ba su rubuta suka ce na sunna ba, ba su ce auradi wurdai na sunna ba, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa ba su sa ba, shi ne ba haka haka ne, haka ne sai haka ne sai ba su sa ba, saboda shi ne ya shigo da abin ai dan ya gyara, wai saboda ya san gobe zan zo, ya san zan caccaki gurin, shi ne aka yi maza aka ce ni za ka yi wa lumbu-lumbu, ni za ka rufa ka ce wai zikirai na sunna wai wanda ba su saba wa sunna ba, ni za ka gaya wannan. To yanzu shi zikiran su bismillahi farrat da Ibnu Taymiya ya ka shi kuma a sunnar wa ta zo? Yanzu na sahako da dukkan haƙo in mutum yana wai shi ko na ciwon kai ne ko na menene ne, ko na ciwon kai ne, laƙani ne dai kulumboto irin na laƙani da suke cewa shirka da waye da waye da ake bayarwa an fitar an ba mutane.
Ni kuma zikirin menene?
Ba ku sanya aka yi aka fitar ba, ku san hanyar da aka fitar ba.
Wai wace ce ta To ai farrat aka ce ta gudu ko?
To ka gani, eh, to ai shine ai irin wannan zikiran shine shine fa wani kulumboto ne na Ibn Taymiya, irin tsohon lakanin nan ne na almajiranta da aka buga ya same shi yake ba da shi.
Mallat kallat. Bismillahi mallat kallat.
Su wakila ya ardubula ma aki da yake bayarwa lakanin ko ya sama wa kali ko zubar da jini ne ana yi na hanci ne, na hanci ne.
Na'am. Ya sama uqli Haƙo kenan. Haƙo. A rubuta a nan ko?
Haƙo haƙo haƙo.
A rubuta mutum a goshi amma ka a rubuta da jinin haɓa.
Eh, yawwa.
Aka yi.
To duk wannan makaryaci da kuka ce mana wai zikiran sunna, wai yana da zikiran sunna.
Na
Sannan Ibn Taymiyyah nan yana da zikirin ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta kafa 40 tsakanin raka'atul fajr da asuba ake so kai maza maza kai kafa 40, in kana yi zuciyarka ba za ta mutu ba.
gaskiya.
Ga adadi, ga lokaci, ga falala.
Gaskiya ne.
Ya ba da ɗariƙa shi ya zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ga ɗariƙar Ibn Taymiyyah da ya bayar wadda ake yin ta ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, ba aya ba hadisi.
Amma saboda tsabagen rashin kunya shi yayi ya zauna lafiya, wani kuma yayi ya abu.
Gaskiya ne.
So ƙarya ne ka ce wai zikiransa wai iya wanda suka zo a sunna ne kawai yake. Billahi lazi ƙarya kake. Kuma in za a baka fan taɓa sama ka kawo mana inda wannan zikiran suka zo a sunna, billahi lazi sai dai a ɗauke, baka isa ka kawo ba. Ba mu saba irin wannan zancen ba, kai ka sani tirayen ba mu saba in mun zo muna maka irin wannan magana ba, amma dai nan ka shirga ƙarya ne wadda ba za a ƙyale ka akan ta ba.
Gaskiya ne. La hawla wala quwwata illa billah.
Shine magana. Yawwa, shine magana. Mun bar shi iya nan waɗannan wurdan, ya kawo mana inda suka zo a sunna.
Allah.
Ina ne inda suka zo wuridin Fatiha tun bayan asuba a yi har rana ta fito? Ina lazumin la
Wato dama a karatun nan mun yi karatu sosai ba a jefa tahaddi ba. Yau dai an jefa tahaddi kenan.
Mun ba da tahaddi ƙwarai kuwa.
Ko dama dai abin da na gani sunnar karatun shi malam, mu 'yan kallo masu sauraro, na zata a wannan lokacin za a zo da wani sabon abu, wato na kaman an gyare-gyare da fassara ko na li'irabi, yawwa, ko faɗar jan baƙi a kuskure.
Mun jefa na gyara, an yi update.
Na zata a wannan lokacin za mu samu cewa ba a yi su ba, an samu kaga canji, an samu ci gaba. To gashi kuma abun nan gaskiya dai zuwa dai yanzu dai na ji kowanne an yi, akwai jan baƙin an yi shi ba daidai ba, ga nahu li'irabin ba daidai ba, kuma fassarar ma an yi su ba daidai ba.
Ba wani, ba abin da ya canza.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi wallahi
To wannan dai challenge malam yana buga challenge, ya ce a kawo masa wa'innan zikiran, a kawo su a sunna.
ba
Eh, in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ji ko zai zo ko zai yiwu za a kawo su ko ba za a kawo.
Yawwa.
Shi ilimi faɗi ne da shi, amma dai malam ya buga challenge. Na'am, akramakallah.
Wallahi. Yawwa, to sai bidiyo na biyar.
Na biyar. Bismillah. Shi ma bara mu ji. Bismillah. Sautin ne baya zuwa sosai sai na durƙusa.
Fi sab'ati ayyamin, sai da ya tafiyar kwana 7 kan ya isa. Wa dakhala al-qahirata, ya shiga birnin al-qahira, fil yawmi thamin, a rana ta takwas. Yawm al-ithnain, wanda ita ce ranar Litinin, hadi ashara Jumadal ula, 11 ga watan Jumadal ula. Wa atlabul misriyina dakhila. A lokacin.